رياض الخلد في عين فارق.
Na'am. Tara maqadal mai.
ترى مرقد الماء الدلال وأوله وزيراه من تاته الدروب السوابق. عليه صلاة الله ثم سلامه بها أحتمي من كل باق وما به. مع الآل والأصحاب ما قال شيخ خليل يا أرس عندك هوى ترابه. نعم. لتنزل عن الأكوار.
Ya ce ka sauka a yayin da ka gano wannan alƙubbatul hadara'u, to kuma ka sauka daga kan sirada, sai a sauka daga abin hawa wamshi, ka yi tafiya a ƙafa takarruman don girmamawa ga wannan janibi.
وامشي تكرما
An zo hadarar annabi, an shigo Madina, kuma ka tafi a ƙafa.
ومرغ خديدا في الربوع
Ya ce ka turmuza, ka goga kundukikinka, shine fuskarka inda ya fi komai sharafi, fin rubu a wannan gidaje, wa baligi, ka kai mutuƙa cikin yin haka, ka turmuza fuskarka a wannan gidaje na Madina sallallahu alaihi wasallama.
وبالغ
Don ƙasar Madina ta fuskarka daraja, saboda nan akwai annabi.
وأرج على بيري أريش ورومة.
Yake cewa wa arj ala birai, ya ce kuma ka karkato zuwa ga rijiyoyi ƙwaya biyu, shine bi'ru arisin da kuma bi'ru rumatin. Bi'ru arisi shine wannan rijiyar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a gefenta har zoben sa ya fada ciki. Wannan rijiya ta kasaita, ta samu daraja da wannan zobe na manzo Allah ya fada cikin ta. Shine za ga Shehu har gaishe ta yake yi, salamun ala ihinin wa bira arisi ta hinni kilami na hawa wani kusi. Amma manzo Allah ya zauna a gefenta ya sha daga ruwanta har zoben sa ya fada ciki. Wannan sai ka ji ina ma cikin ka wannan zoben ya fada ka haɗiye shi. Da ko za a yi ma operation sai ka ce a ƙyale shi, in ya so zoben ya kashe ni. A haka ne mana. Wannan har yau ku gashin an je rijiyar bata nan, zuwa ake ana ziyarta wajen rijiyar. Ta cancanta a je a ziyarce ta. Yawwa, ga kuma bi'ir ruma wanda yake cewa manishtara bi'ir ruma, manishtara bi'ir ruma falahul janna. Duk wanda ya shi ya siyi bi'ir rumatin, asalin ta Yahuda ce, musulmi suke amfani da ita, to aljanna ta tabbata gare shi. Sai na Usman ya siyi wannan rijiyar. Na'am.
فتشفي قليل النفس من كل سائل.
Ya ce to sai a yi wato yayi ma kishin nan na rai daga dukkanin abin da yake mai daɗin sha.
وشم صخرة ملساء جنب
Ya ce to kuma ka hango wato dutsen nan wanda yake shafaffen dutse, shine dutsen Uhudu. Fi jambi Hamzatan, a gefen Sayyidina Hamza, shine dutsen Uhudu wanda ya samu darajar da wani mutum ma bai samu ba. Ba kowane mutum ne ya samu irin darajar Uhudu ba. Allah ka ba mu albarkar wannan dutse, tunda shi dutse ne wanda manzon Allah ya masa shaida cewa yana son sa. Ya ce manzon Allah ya dawo daga tafiya ya hango dutsen Uhudu, yake cewa jabalu Uhudin jabalun nuhibbuhu wa yuhibbuna, dutse ne wanda muna son sa yana son mu. Wannan dutse ya ji daɗin sa. Shi yasa in ka je Madina nan ma ka sa fuskarka akan wannan dutsen, ka goggoge fuskarka a ciki, ka shashafa wannan dutsen, domin manzo Allah ya hau kan wannan dutsen. Ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen ya dinga girgiza. Yace usbut fa inna ma alayka nabiyyun, ka dakata ka dutse, annabin Allah ne akan ka. Wannan dutse ya samu daraja. Yawa muna son wannan dutse, wallahi muna ƙaunarsa, har mu mutu ba za mu daina ƙaunar wannan dutse ba. Ya ji daɗin sa, manzo Allah ya hau kansa. To ina ma kai ka samu wannan darajar, kai ma ku kwanta da rana ɗaya a ce manzon Allah ya taka kanka yayi tafiya, ai wannan ya ishe ka alfahari, ya fi duk wata martaba da ka samu a duniya. Ka samu irin martabar dutsen Uhudu, manzon Allah ya hau kanka yayi tafiya, wannan ya ji daɗin sa.
ترى هرم الهادي الأمين فتقصى إلى
Fatukusa, sai a tufatar da kai idan ka zo musu dukkanin abin da yake wanda yake cikakke.
كل سابق. ترى هرم الهادي الأمين.
To a nan ne kuma za ka ga haramin annabi sallallahu alaihi wasallama, haramin ka gano haramin manzon Allah. Yawwa, wanda haskensa zai nuna maka wato dausayin na aljannar huldi fi a ainu farigi.
ونوره رياض في عين فارق.
An ce ainu farigin ɗin ko sunan waje ne, Allahu alamu. Yawwa, in ka shiga haramin annabi to nan kuma aljanna za ka gani a ciki. Ma baina baiti wa minbari rawdatin min riyadil janna, kana shiga kuma sai ka gano aljanna.
مرقد الماهي الضلال.
Ya ce to za ka ga makwantin nan na almahid dalali mai shafi ɓace-ɓace, manzon Allah kenan.
وحوله
A gefensa kuma ga kuma waziransa ƙwaya biyu, sai da na Abubakar da sai na Umar, suna gefen manzon Allah a cikin wannan ɗaki na Sayyida Aisha, min tatu duru isa, yawa, a ƙarƙashin sulaku wanda suke cikakku, yawa, suna nan. Manzon Allah yana nan a wannan ɗaki tare da waziransa wanda suke ƙwaya biyu, su ne sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Shi yasa duk mumini za ga yana begen zuwa Madina, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, shi imani yana tarowa ne zuwa Madina kamar yadda mucijiya take da taro jikinta zuwa ga raminta. Duk inda maciji ya je, to za ga ƙoƙari yake in yi abin da zai farauta ne ya taro kuma cikin raminsa ya huta. To haka shi ma imani duk inda ya kewaya ƙoƙari yake ya taro zuwa Madina. Shi yasa alamun imani kaga mutum gabaki ɗaya hankalinsa yana kan Madina. Amma in kaga ba haka ba, ana cewa yadda yanzu 'yan zamani suke hana mutane ziyarar manzon Allah, a ce kaza, a ce kaza, to alamun ba imani ne. A alamun ba imani ne, imani bai kammala ba. In kaga mutum yana faɗin wani abu wanda bai dace ba, yana nuna kamar ziyarar manzon Allah ba wajibi ba ce, yana nuna wa in ka je Madina ba sai ka je ka ziyara ba, sai dai ka je ka ziyarci masallaci. Shi ba annabi za ka wanda yake faɗa ka alamun ba imani a gurinsa ne. Har akwai wani malamin da a cikin littafinsa, cikin fatoyinsa da ya bayani ya sussuke ziyarar manzon Allah. Na karanta wannan ya sussu, kaga alamun imani bai kammala ba kenan. Amma in imani ya kammala, kamar yadda wannan hadisin ya tabbata ingantacce daga manzon Allah cewa shi imani yana tarowa ne zuwa Madina kamar yadda mucija take taruwa zuwa raminta, to duk mai imani za ga hankalinsa a Madina yake. Shi yasa mun ko ka gan mu ma a ko ina muke, ko a Najeriya ko a Najeriya, to imanin zuciyar tamu da hankalin namu yana Madina, yana gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alaihi salatu lillahi summa salamuhu biha, da albarkacinta ne nake ake tsare ni daga sharrin dukkanin wani azzalimi wa mabigi, da wanda yake mai yi da mutane.
أهتمي من كل باغ وماضي. آمين. مع الآل والأصحاب ما قال
Salatin ya tabbata da sahabbai da alu muddin mai bege ce haliliya kai badaɗi na arris, ka sauka ka huta ka yi ririmi inda ƙahawatu rabigi, a nan ƙahawatu rabigi.
خليلي الرزق.
Alhamdulillah.
اللهم صل على
Makalla na ce shi duruɓu ɗin nan me yake nufi? Sula ku kenan?
Silke kenan wannan.
To a Madina akwai sulke kenan?
Eh, a'a, ai yanayin yadda aka yi shabbakin, ai duru'u ne iri-iri, domin yanzu riɓi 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 kafin inda makwancin yake tashi hankali ne.
Okay. Akwai wani daga can ƙasan ko ta ina?
La haula wala quwwata, ai ba mu shiga daga can ƙasa wajen ya fi kilomita ƙasa.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Abun ba ƙarami ba ne ai.
Na'am. Na tambayi malam ne akan faɗinsa da yake cewa wazirahu min tahti duru'is sawabigi, ƙarshen sulaku wanda suka cikakku, shi ne yake cewa wato can ƙasan, wato irin yadda aka ga dai yi bayani a bakin sa kuje.
Eh, wato
Bari a san.
ita Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato na gani a wani shiri da suka gabatar. Wato in ka je nan ka tsaya, wato nisan da yake tsakaninka da ainihin inda shugaba ke kwance abin ba ƙarami ba ne. Nisan ba ƙarami ba ne. Wato silken da Shehu ya faɗa, yasa kaga duk ƙasa a cikin sanin sha'anin manzon Allah kenan. Bayan inda shugaba yake a kwance, to akwai wani gini da kewaye wannan. Bayan ginin akwai wani ƙarfe wanda tuwon ƙarfen ne aka zo aka ƙara kewaye gurin da shi. Sannan bayansa aka kuma sa wani ƙarfen, shi kuma an ce an ci zuzzurfa tafiya a ƙasa. Yadda duk ta inda ɗan adam ya shigo ba zai iya saduwa da gurin ba. To shi ne adduru'u sawabiq kenan. Sannan shi kansa daidai lokutan da Shehu radiyallahu anhu suke zuwa, wasu irin manya-manyan ƙarafuna ne aka sa su. Amma ƙarfen saboda yadda ɗan adam yake zuwa yake riƙe shi, ya kai kaurin hannu, amma ya lanƙwashe ina neman karyewa. Saboda yadda ɗan adam yake abin nan a gurin nan. Saboda haka nan gurin sun ce a duk duniya baki ɗaya babu wani guri wanda yake da matakan tsaro a duniya kamar nan gurin. Babu ɗalaƙan.
A ce wai kana so ko za ka tsallaka ko an buɗe ma ka shiga, to nisan ka da gurin ba ƙanƙani ba ne. E, duru'u sawabigu kenan. Shehu Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya ƙara jan gora.
Tsarin Allah kuma.
Ga tsarin Allah kuma. E, nan gurin babu wani abu da zai iya faɗowa gurin nan. Kuma a hakan ma a duru'u sawabigun, rundunar soja da take gurin nan, idan aka yaye ma an kaje ziyara baka iya zuwa gurin ba. Matakayen yaƙi da suke gurin nan na shiri, amma da yake kaga baka sani ba, ka ta tafiya kana shan iska, kana kewayawa, kana jin cewa ka abin nan ka samu aminci. To kayan aiki ne a gurin nan, saboda nan ne mahallin nazarin lahi. Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci. Fatihar satul fati. Wal wallahu kafa uku hadiya ga Shehu radiyallahu anhu. Fatiha kafa ɗaya ga wannan zawiya ta mu, Allah ya kiyaye mana ita. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.